لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك لبيك لبيك. يا راحلين إلى
Ka'aba fitaccen suna ne da ɗakin Allah Subhanahu wa Ta'ala yake da shi. Wasu ce kalman Ka'aba yana nufin abin da yake da kwana huɗu. To me tarihin ita kanta Ka'aba da kafuwarta a tsawon tarihi? A cikin littafin Asiratun Nabawiya fi Dau'i Masadir Hal Asaliya na Profesa Mahadi Rizqullahi Ahmad, ya kawo littattafai da hujjoji da bayanai daga tafan magabata dangane ga tarihin kafuwan Ka'aba. Ita Ka'aba, wasu daga cikin malaman tarihi kamar Azraqi a cikin Tarihu Makka ya kawo cewa wanda ya fara gina ko ya fara assasa Ka'aba, asali mala'iku ne suka gina Ka'aba, ginin mala'iku ne ginin farko. Gini na biyu shine ginin Annabi Adam. Lokacin da Annabi Adam ya zo duniya, to shi ma a cikin tarihi ya nuna ya taɓa gina Ka'aba. Sannan na uku, ɗansa Annabi Idris, shi ma an ce ya gina Ka'aba, wato kenan shine gini na uku. Daga nan sai Amalika da Jurhum, an ce kowannensu ya taɓa gina Ka'aba, saboda daɗewa ginin yana rushewa, ko ya tsatsa, ko ya tsage, ko ya fashe, ko ya sako-sako, ko kuma a yi ruwa, ko kuma a yi tsawa, ko wani abu ya zo ya sa ɗakin ya samu wato tsagewa, in ya so sai a rushe a sake gini. To Jurhum su ma sun gina Ka'aba. Haka Amalika su ma wata ƙabila ce da ta zauna a Maka ta daɗe, sun yi shekaru aru-aru suna mulki a Maka, su ma sun gina Ka'aba. In ka ɗauki wannan, an samu gini kenan har guda biyar: ga na mala'iku, ga na Annabi Adam, ga na ɗan Annabi Adam Idris, ga kuma na Amalik, ga kuma na Jurhum. To daga nan ginin da ya rushe, ba a sake yin gini ba har sai lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya zo, Allah Ta'ala ya umarce shi da shi da ɗansa Annabi Ismaila su gina Ka'aba. To shine wannan gini da Annabi Ibrahim ya yi tare da ɗansa Annabi Ismaila lokacin da suka gina, wai zai fa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. To shine suna yi suna addu'a, wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Wannan gini shine wanda ya fi shahara, shine wanda kuma wasu malamai ma suke ga kamar shine asali, saboda shine Alkur'ani ya fara ambata a cikin tarihi dangane ga fara ginin Ka'aba. To wannan kuma shine a tarihi, kuma an biyo wancan silsila za a ga shine gini na shida, in kuma an bi wancan za a ga shine gini na farko. To daga nan sai kuma gini na bakwai. Shi gini na bakwai wanda ya shi shine Qusay bin Kilab. Lokacin Qusay bin Kilab shi ma an samu wato cikowa na ruwa wanda ya zo ya wato dake wata katanga daga cikin katangun Ka'aba din wanda ya tsage. Wannan yasa a lokacinsa ya tara 'ya'yansa, aka zo aka sake wato aka rushe wannan ɓangaren, aka gina kuma aka yi katanga ta dutse wacce za ta tare inda ruwan yake shigowa, ba zai ƙara zuwa ya daki wannan gurin ba. Za ka yi kamar shi ya yi renovation ne kenan, tuna ba dukan ta ya rushe ba, amma dai ana sa shi cikin shi Alƙusai bin Kilab shine wato yana cin waɗanda suka gina Ka'aba, kuma yana cin wanda ya tattara kan Qurayshawa suka zamo kabila ɗaya bayan da sun tarwatse. To daga nan kuma ba a sake yin wannan gini ba sai lokacin Annabi alaihi salatu wassalam yana shekara 36 zuwa da bakwai. Shi ma an samu wata gobara, an ce ko gobara ce ko wani abu mai kama da haka, wanda wato ya jawo wata katanga daga ciki ginin ya laushi, kuma gashi zagaya shi ake tunanin kada ya faɗawa alhazai masu zuwa ɗawafi. Don haka Qurayshawa suka taru, su Walidu bin Mugira suka kira su dai manyan Maka akan cewa a zo a sake gina Ka'aba. To a lokacin an ji tsoron fara ginin Ka'aba ko kuma rushe Ka'aba a gina ta, domin sun san abin da ya faru ga Abraha wanda ya zo da giwa yana son ya rushe Ka'aba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. To wannan faruwa wannan kisa sai ta sa kowa ji tsoro, kada ka je kai yunkurin gyara kai ma ai maka tsairan ababil. To da haka sai shi shugaban tawaga ya ce musu, kun ga su waɗancan sun zo ne da nufin barna, Mu kuma mun zo da niyyar gyara, shi kuma Allah baya tozarta mai gyara. Yace amma kuna jin tsoron wani abu zai faru, ku bari ni na je na fara, idan kuka ga ba abin da ya same ni to sai ku zo mu ci gaba da aiki tare. Ya ɗauki diga ya doshi Ka'aba yana, Allah ka san gyara na zo yi, ni fa ban zo in rushe Ka'aba ka dan barna ba. Ya je aka ana hango shi daga nesa, ya fara saran jikin Ka'aba, aka ga ya wuni ba abin da ya faru gare shi. Washe gari aka ga ya fito da abin nan ɗinsa, ya zo ya sake ci gaba da aiki, aka ga ba abin da ya faru gare shi. Aka kwana 3 kowa ya nutsu cewa lalle Allah ya yarda da wannan aikin da za a yi. To wajen launching ɗin kuɗin da za a tara da gidauniya, aka ce to banda kuɗin sata, banda kuɗin fashi, banda kuɗin ƙwace, banda kuɗin ruwa, duk wanda ya san kuɗin sa na haramun ne kada ya kawo, domin aiki za a wa ba zai kamata a gina Ka'aba da kuɗin haramun ba. So ana so kowa ya fito da kuɗin sa na halal. Wannan yasa da aka tashi gidauniya kuɗin ba su da yawa, tunda a lokacin sana'o'in halal ɗin ma kaɗan ne. Aka tara kuɗin da bai kai a gine ta gaba ɗaya ba. Shi ne dalilin da yasa suka cire wannan ɓangaren Hijiru Ismail, ya zama ba a haɗa shi a cikin gini ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tarayya a cikin wannan gini, amma lokacin da aka zo kowa yana neman ɗaukaka, wa zai ɗora Alhajar Aswada inda yake, aka kama rigima tsakanin ƙabilu daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi musu sulhu, ya sa aka ɗauko dutsen aka ɗora a kan zani, ya ce kowace ƙabila ta turo wakilinta wanda zai representing ɗinta, ya kama a ɗaga gaba ɗaya. Aka ɗaga gaba ɗaya kai shi gurin yadda kowa zai ce da ni aka ɗaga, ko da ƙabila ta ko da wakilina. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu ya gyara masa zama. Wannan shi ya kau da wannan wato hayaniya da rigima. To wannan shine gini na kusan bakwai kenan, ko na takwas zamu ce. To daga nan ba a sake kuma sake gina Ka'aba sai lokacin Az-Zubair bin al-Awwam, a ɗansa Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam, shi ma lokacin da ya mallaki Makka da Madina da Ta'if, an yi yaƙi lokacin da ɓangaren sa da kuma ɓangaren su Hajjaj bin Yusuf Saqafi. To lokacin da ake harbo irin majanik ɗin nan, an ɗan daddake Ka'aba ɗin ta wani guri ya ɗan yi rauni. Saboda haka da aka gama yaƙin shine ya rushe ta, ya gina ta kamar da Nana Aisha ta siffanta masa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya so a gina ta a hadisin Nana Aisha, sai ya amfani da wannan hadisin ya zo wato ainihin ya gina ta akan wannan. To bayan nan, bayan wucewarsa kuma, sai shi Alhajjaji bin Yusuf shi ma ya zo ya sake rushe wannan Ka'abar, aka sake gina ta. Wanda ka ɗauka ga bakwai, ga takwas, ga tara, sai zama shine kamar gini wato ainihin na tara. Da wasu na cewa a cikin sarakunan da aka yi a Masar wani shi ma ya zo, ko kuma cikin daular Abbasiya akwai wanda ya zo ya ƙara, amma sauran khalifofi kamar Sayyidina Umar ya ƙara faɗin masallacin ne. Haka lokacin Sayyidina Usman ya ƙara faɗin masallacin ne. Lokacin daular Umayya su ma masallacin suka faɗa, gidajen da suke kusa da Ka'aba su ake siyewa sai a ƙara faɗin masallaci, su ba su taɓa Ka'aba ba. Amma a lokacin Sultan Murad Khan, lokacin sarakunan wato daular Usmaniya, shi ma an samu wani sarki da ya zo ya wato sake gina Ka'abar. To daga nan kuma sai lokacin King Fahad, shi ma lokacin an yi renovation aka ƙara wannan ginin da muke gani yanzu, wanda su ne tarihin wato gine-gine da aka yi ta yi game da Ka'aba, wanda kuma wasu malaman tarihi suna cewa lalle da kan Annabi Ibrahim ne zuwa yanzu, wasu na cewa akwai mutum daga wancan lokacin ne zuwa yanzu. Almuhimmu dai an samu tausi'a kuma shine faɗaɗa ginin, faɗaɗa masallaci, wanda aka ta faɗaɗa shi, aka ta siyan gidaje da hotel. Kowa san da shekara 25 muna zuwa gurin nan, zaka tarar da cewa inda muke yanzu da ake nan ne bayan gari ko bola ko shara, kamar wajen Jabal Umar da nan gurin, kaga da gurin duk nan tsallako ake ana zuba shara a gurin. Yanzu ya zama babban hotel, ma baka da hali baka iya zama a nan ba. Kullun ci gaba ake a Makan nan, kullun ci gaba ake, kullun ƙara faɗaɗa ta ake, kullun sababbin gine-gine ake na zamani saboda yawan baƙi da suke zuwa daga duniya. Mu musulmi mun kai wajen biliyan 1 da kusan miliyan 800 a duniya, kaɗan ya rage mu cike biliyan 2, amma lissafin da aka yi to in ma balle ma mun haura biliyan 2. To amma a bashi cewa mu biliyan 2 ne, kaga biliyan 2 in ka ce wato nawa ne za su je su yi aikin haji, miliyan 1 ma, 2, 3, 4, 5, kaga ana son akalla a ce miliyan 20 za su iya zuwa lokaci guda su yi aikin haji. To in ko za ka kai miliyan 10 gurin nan, yanzu miliyan 5 ma ana samun cunkoso, balle ka ce za ka kai miliyan 10 su yi aikin haji. Shi kuma aikin haji ɗaya ne, ba wanda kamar ba kamar umara ba ne da wani na yi wani na fita. Ita umara ba ta da lokaci, ana yin ta ko da yaushe, ana yin ta a wata 12, a awa 24 da kwana 7, ta ko da yaushe yin ta ake yi. Shi yasa ba a samun cunkoso a wajen umara. Amma shi haji in an tashi Arfa kowa sai ya je. In alhazai dubu miliyan 10 ne, to kowa sai ya je gurin. In an zo Muzdalifa duk miliyan 10 nan sai an yi moving ɗinsu. Ɗauko mutum miliyan 10 daga wani guri ka kawo su wani guri, ɗaukan mutum miliyan 10 daga nan ka kai su a nan, a mota ne za ka kai su ko a jirgi ko da ƙafa za su tafi, ba ƙaramin aiki ba ne.
In ka ce za ka dinga ɗauko su da mota, kana ɗauko su da mota, kafin ka gama ɗauko su ma gari a lokacin ya wuce. In kuma ka ce za ka kai su, kafin ka gama kai su wasu na ƙarshe ƙarshe dai ka kai su gari ya waye. To shi yasa mubin ɗin yadda za a yi kullun siyasar shine ya za a kwashi mutane a kai su wannan gurin. Haka harami, in ka ce miliyan 10 nan su taho su ɗawafi lokaci guda, haramin ya musu kaɗan. Shi yasa zaka ga an tattoshe ƙofa, an tattoshe hanya, an tattoshe unguwanni, an da sai a tafi kamar kilomita 1 zuwa harami a toshe, a sa muku sifika a ce ku tsaya ku yi sallah a nan, saboda in kuka taho za ku zo ku tarar da cinkoso da wajen shiga da wajen fita. Shine za ka ga an tara mutane nan, an tare can, an tare can, an buɗe can, an rufe can. Za ka ga mutane ana ta an hana su shiga nan. Sannan ga hawa na ɗaya, ga hawa na biyu, ga hawa na uku, ga hawa na huɗu, ga faɗin gurin da yawansa, amma duk da haka tattarewa ake, ana cewa mutane su koma unguwanni, saboda in aka taho gaba ɗaya aka ce duk za a shiga harami kuma a fito man yi sallama gaba ɗaya, to ainihin Allah ne kaɗai ya san rayukan da za a rasa. To shi yasa komai suke yin sa da tsari da lissafi. Duk shekara aikin da ake ta yi kenan. Idan an yi wannan shekara an gano wata matsala, ana gama aikin hajji za a fara shirin na wata shekarar. Za a dudduba kyamarorin da suka ɗauka a ga ina aka samu cunkoso, ina aka samu matsala, ina aka samu error, kafin shekara mai zuwa an gyara. Haka za a sake ɗaukan wani shi ma. Duk ma alhazan nan da suka zo, ana son kowa zo ya sha ruwa, ana son gaba kiɗin kowa zo ya sallah. Ga hotel nan na kusa da na nesa, duk hotel ɗin nan masaukai ne. Zaka ga hotel mai hawa 10, mai hawa 20, kuma na hawa 20 ɗin nan akwai ruwa a ciki, akwai wuta, akwai banɗaki, akwai gado, akwai kaza. Ba za ka buɗe ruwa a maka ka ji ruwa bai zo ko famfo ba, ko kuma kai flushing ka ce babu ruwa. Duk wannan yawan alhazan nan, kowa ya shiga bayan gida zai ga akwai ruwa. A ga abinci, hotel gashi nan wurin cin abinci ba iyaka. Ga kamfaninnika da suke da kamfanin kicin kicin da za su ta kawo alhazan nan miliyoyi, kowa so ake ci abinci. Da haka kullun girki ake yi, ga na siyarwa, ga na kamfaninnika da ake ɗaukar nauyinsu, ga ruwa nan a firji za a ta kawo shi, motoci za ga sun zo sun zagaye, ga kuma Zamzam nan kofi za ka ga ana ta shigo da kofuna miliyan miliyan. Ga kuma dadduma nan kuka zauna kuna tashi za a cire ta a je kamfani a wanke ta. Dadduma kusan 50,000 ake shimfiɗawa, kuma a kwashe wata a kawo ta 50,000 ɗin da aka wanke, a kwashe waccan a je kuma a ci gaba da wankinta. Kafin a gama wankin wannan, wannan ta yi dauɗa, a cire wannan a kawo wannan. Wanda yake so ya ɗauki Alƙur'ani, ga su nan barjak, ga masu kyamarori nan da suke lura da duk abin da ke shiga da fita da kai komo. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Yasa da aka ɗaukan baƙi irin wannan, duk duniya babu wata ƙasa da take yin baƙi lokaci guda sun zo abu guda rana ɗaya, abu ɗaya za su yi. Duk duniya ba wannan ƙasar sai Saudiya. Shi yasa ka ga aikin nasu muke musu addu'a, kuma muke so alhazai su ci gaba da yin addu'a akan Allah ya ƙara wa harami, haramaini daraja, da kuma sarakunan ƙoƙarin da suke akan harami, Allah ya ƙara musu jajircewa, Allah kuma ya sa mu dinga wannan ƙasa addu'a ta zauna lafiya, domin nan ne gurin da muke jin daɗi, muke farin ciki in mun je, guri ne na ibada. To Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.